Ko ka san cewa megapixel ba shi ne ƙarfin kamara ba? Mutane da yawa suna kuskuren nan gurin zaɓar waya. Yau zan taɓa masu Android kaɗan. Idan ana maganar iPhone, ana maganar kamara ne. Saboda haka idan za mu yi lissafin megapixel, babu waɗanda suke amfani da iPhone a cikin lissafinmu, masu amfani da Android ne. Mutum zai je ya zage ya zaɓo waya, yana ganin ya duba megapixel ɗinta ya ɗauko waya. Amma shin ya san processor wanda yake processing kamara ya ƙarfinsa yake? Idan ba shi da ƙarfi sosai fa, duk girman megapixel ɗin wayarka ba za ta baka hoton da kake buƙata ba. Sannan idan babu lightning mai kyau a wajen hoton da za ka yi, shi ma fa duk kyan kyamararka, duk ƙarfin megapixel ɗinka ba zai baka hoto mai kyau ba. Sannan dole sai mutum ya yi determining sensor size, wato girman sensor, kafin mutum nan ma ya ce zai zaɓi wayar da zai yi amfani da ita domin amfanar kamararta. Babban misalin da zai fassara wannan abun shi ne, za ku sai bululluka yawa ɗaya da mutum, amma kuma yanayin yanda zai tsara gininsa ba haka za ka tsara naka ba. Maybe naka tubalin ko naka bulon ya fi nasa yawa, amma kuma gidansa ya fi naka kyau. Ka ga kenan yanayin tsarin da kamfanin waya suka yi processor ɗinta shi ne ya fi fiye da girman megapixel da za su saka maka. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ka danna min like, sannan ka yi sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Sannan ina ba da haƙuri ga masu amfani da Android, ba na yi bidiyon nan ba ne don taɓa ku ko cin mutuncin ku. Idan nan shi ne farkon zuwanka shafinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa don duk sanda muka sauke sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Idan kuma kana following page ɗinmu ne, to ka ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.